Al'amarin yaƙi da 'yan bindiga yana ci gaba da wakana a jihohin Zamfara da kuma jihar Katsina da sauran gurare a arewacin Najeriya. A inda sojoji suka ci gaba da samun gagarumin nasara akan 'yan bindiga tare da kashe su da ƙwace makamansu. Bayan da ya kashe Kacalla, wanda ake kira da Halilu Sububu, nasarorin sun sake zuwa ta hanyar kashe wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda shi ma ɗan fashin daji ne, a inda sojoji suka yi nasarar kashe shi daga jiya zuwa yau. Wannan al'amari ya ci gaba da faranta wa al'umma rai bayan kasantuwar yadda sojojin suka yunkura ka'in da na'in suka dukufa domin ganin kawo ƙarshen wannan matsala da ke damun al'umma. Da dai sojoji suka ci gaba da sakin hotunan 'yan ta'addan da suka kashe tare da muggan makaman da ke tare da su har ma da babura. Wannan al'amari yana ci gaba da wakana a jihar Zamfara. Hakan ya biyo bayan umarnin shugaba Bola Ahmed Tinubu ne na sha alwashin kawar da ta'addanci a arewacin Najeriya. A inda wasu jawaban nasa yake nuna cewa sun san waɗanda suke yin zagon ƙasa dangane da harkar tsaro a jihar Zamfara, wanda ake ganin cewa wannan yunkuri da ake yunkuri ne na ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Sai dai al'amarin kamar yadda kowa ke gani, ana ganin al'amarin da farko kamar wasan kwaikwayo ne, amma bisa ga alama wannan karan gwamnatin ta yunkura. Sai dai wasu suna cewa ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 10 da yatsa. A dai jira a ga yadda al'amarin zai kaya. Muna tare da rahoton tabbatar da kashe wani kasurgumin ɗan bindiga bayan kashe ɗaya daga cikin jagororin 'yan bindigan da suka addabaci arewacin Najeriya. An kashe wannan ɗan bindiga ne a cikin gumurzu da ake da sojoji a yankin jihar Zamfara.
Rahotanni da dama sun ruwaito cewa dakarun tsaro a Najeriya sun sake samun nasarar hallaka wani kasurgumin ɗan fashin daji a Katsina. Wannan dai wata babban nasara ce a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda. Bayan kashe ubangidansu Bello Turji, Halilu Sububu, sai kuma gashi yanzu an kashe kasurgumin ɗan fashin dajin nan Sani Wala Birki, wanda ya addabi ƙananan hukumomin Safana da Batsari a jihar Katsina. Labarin kisan Wala Birki ya zo ne daga kafafen yada labarai masu kawo rahotannin tsaro a Arewa, inda suka ruwaito cewa jami'an tsaro da 'yan banga na sa kai ne a jihar Katsina suka hallaka ɗan fashin dajin tare da mayakansa. Wannan lamari ya faru ne a daren jiya a yayin da 'yan bindigar suka yi yunkurin kai hari ga mazauna garin Safana. A martanin da suka mayar, 'yan bangar da suka samu haɗin kai da jami'an tsaron sun fuskanci 'yan bindigar ba tare da shakku ba. A cewar mazauna yankin, an samu nasarar kashe Birki da mayakansa da dama a yayin fafatawar. Shi dai wannan ɗan ta'adda Sani Wala Birki ya shahara wajen kai hare-hare a garuruwan da ke kewaye da ƙananan hukumomin Safana da Batsarin.
Sannan a rahoton da muke samu bayan wakanan wannan aiki da sojoji suka yi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa sojojin Najeriya kan kisan Halilu Sububu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana farin cikinsa akan nasarar da dakarun sojin ƙasar suka samu akan 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma. Wata sanarwa da kakakin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar a ranar Asabar ya ce nasarar da dakarun suka samu wani tabbaci ne yake tabbatarwa cewa za su iya aikin wanzar da zaman lafiya a arewacin ƙasar da faɗin ƙasar baki ɗaya. A inda ya ƙara tabbatarwa cewa a ranar Alhamis dakarun Operation Hadarin Daji suka kashe rikakken ɗan bindigan nan Halilu Sububu, wanda ya daɗe yana addabar jama'a a jihar Zamfara da Sokoto da kuma wasu sassan arewacin Najeriya. Sannan dakarun sun yi nasarar kashe wani ɗan bindiga mai suna Sani Walaburki a wani samaman haɗin gwiwa da suka kai a maɓorar 'yan bindiga a Katsina da kuma Kaduna, inda suka ceto mutane 13 da aka yi garkuwa da su. Fadar shugaban ƙasar ta ce nasarar da sojojin ƙasar ke samu ta biyo bayan umarnin da shugaba Tinubu ne ya yi wa manyan hafsoshin ƙasan kan cewa su koma yankin arewa maso yamma su da zama har sai sun tabbatar da sun samar da tsaro yawon zuwa ki ɗaya a yankin. Shugaba Tinubu ya kuma bayar da tabbacin cewa zai ci gaba da tallafawa jami'an tsaron ƙasar domin cimma nasarar samar da tsaro ga jama'a baki ɗaya. Wannan al'amarin abin a yaba wa shugaban ƙasa ne, sai dai abin tambaya, menene ke kawo cikas dangane da daƙile matsalar tsaro a yankin arewacin Najeriya? Babban dai matsalar mutane sun ayyana shi a matsayin rashin haɗin kai da kuma son kai da ya addabi mutane. A inda ɗaya daga cikin manyan arewa, tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa, aka yi wani tattaunawa da shi.
Yayin da ya tabbatar wa al'umma cewa babban matsalar da ke damun arewacin Najeriya wanda lamarin tsaro ya ƙi ci ya cinyewa, ya ce daga cikinta akwai rashin haɗin kai. Bari mu ba ku dama domin ku samu cikakkiyar hirar da aka yi da shi dangane da wannan matsala.
Wallahi na ce in ba mu haɗa kanmu ba sai an yi mu gida gida, za a bi mu gida gida ana kamawa ana kashi.
Your Excellency Alhaji Attahiru Bafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, ƙungiyar ACF ta gudanar da wani gagarumin taro, amma kuma abin mamaki shine ba a ga irinku a wurin ba, waɗanda suka ba da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban arewacin Najeriya. Shin me yasa ba ku je wannan taro ba?
Imam Bashir, gaskiya ban samu gayyata ba, kuma ko na samu gayyata tsakanin da Allah ba dan je ba.
Saboda me?
Dalili da ACF da ni sani ta da ba ita bace yanzu. ACF da muka kafa ta, mun kafa ta don mu haɗa kan mutanen arewa gaba ɗaya, da musulmi na arewa da kiristocin arewa da kowane mutum ɗan arewa ne. Muna son mu zama arewa arewa baki ɗaya, shine mafarkacin kafa ACF, mu zan uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan mun fara ɗauko wannan matakin zamaninmu, kuma alhamdulillahi da sarakunanmu da malamanmu, kowace irin ɗariƙa da kiristocinmu da ƙabilunmu, duk uwa ɗaya uba ɗaya muke. Amma daga baya abubuwa suka lalace.
Me kake nufi da lalacewa?
Wace kawunanmu ba mu tare yau, duk faɗin arewa ba wani wanda zai iya bugun gaba a ce shi ne shugaba, shi magana a saurare shi, ko malami ne ko basarake ne. Ƙungiyoyi kala-kala, ya wannan ƙungiya daban, wannan ƙungiya daban, ta musulmi daban, ta kiristoci daban, wanda ke matsayar ana son a ce ko ACF na aiki ta ya tabbatin zuwa wajen wasu gaishe-gaishe ko zuwa wani abu. Abinda aikin ACF tun da muka kira ta a lokacin da gwamnonin arewa da 'yan majalisar tarayya da sanatoci na dattijai, duk uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, gaba ɗaya muke magana, duk abin da mu gaba ɗaya muke magana shi. Amma yau ba haka ba. Saboda haka duk wanda ke son magana, in dai tsakani da Allah ake yi, a ce ana son a ciyo ko an so hakkin arewa, wannan mataki da aka ɗauko wallahi ba mataki ba ne. Mataki guda zai cece mu, ya kasance mun ceci arewa, shi ne kasance mun haɗu uwa ɗaya uba ɗaya, aƙalla kashi 70 ko 80 cikin 100 na siyasa duk za mu shiga kasancewa arewa tana aƙalla wuri guda kashi 70 cikin 80. Matsayin muka haɗa kanmu a arewacin nan, ba mu da wani abu wanda muke takama da shi wanda ya ce wannan harkar siyasa. To ta duk mun wace kan kowa daban. Saboda haka kamar da na taɓa faɗa, ai na yi takarda yau shekara 22 suka wuce, sadda za a ƙaddamar da wannan ƙungiya, aka sami in wakilci gwamnoni magana akan maganar arewa, wanda yake na ce to ba za a yi arewa ta ci gaba sai mun haɗa kawo. Alhamdulillahi na gabatar takarda, kuma arewa gaba ɗaya, duk wani sarki ɗan arewa, duk wani shugaban ƙasa ɗan arewa, nan da ni tashi na karanta ta gaba ɗaya aka bani standing ovation, an ka ce wani takarda ita ce aikin da takarda da arewa da ta yi aiki da ita, ba ma sai an wata takarda ba. Duk abin da za a yi a haɗa kan arewa na cikin takardar ga da shawarwari da abin za a yi ana nan, sunan ma takardar The Way Forward na arewa, ajandan mu ta arewa. Amma an watsar, Malam Bashir. Saboda haka ni na ga arewa za ta ci gaba da faɗawa rami kullum kullum, ban ga wani zai zakuwa ce hishe ta ba in ba mun koma da muke ɗin nan ba. Yanzu gashi ana kama, rashin tsaro ya dame mu. Ka taɓa an ce musulmi ake kama? Ka taɓa an ce kabila ake kama? Da kiristan arewa da musulmin arewa da kabila arewa, ko aka samu kama haka. Saboda haka duk abin da cin abu guda muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ko dai mu san da haka, mu ga mu junan mu gaskiya, mu haɗa kan mu ce cikan mu. Amma wallahi Malam Bashir, matsayar muka rawace siyasa daban-daban daban, wallahi an ci da yaƙi, kuma sai abin da Allah yi.
A wajen wannan taro da aka yi, shi shugaban taron Alhaji Bashir Dalhatu ya nemi gafaran 'yan arewacin Najeriya, ya ce sun gaza matsayinsu na shugabanni waɗanda suka halarci wannan taro. Suna neman gafara kuma a sake ba su dama, yanzu za su tunkari matsalolin arewa. Baka ganin yana da kyau a ba su dama?
Dama mu za a ba su. An Malam Bashir, ni yanzu abin da nake so sai ni yanzu yara matasa su zo mu musu jagoranci na haɗa kawunan su. Kuskuren da wani zai zo ko ya ce ya yi laifi, a yi mai gafara, ba ko taso ba lokacin na tarayya mu ba mu da wannan lokacin, amma mu fara training ɗin yaran mu su san ciwon kansu, su gane musulmin arewa, kiristan arewa, kabila arewa, da bahaushe da bafulatani da tibi da kowa da kowa da arewa, wata kowace kabila ta zan guda. Mu yi ƙoƙari mu haɗa zumuncin yara matasa su su cikansu.
Amma wallahi mu duk abin da za mu gaya mutane ƙarya ne, ba abin da za mu wa mutane. In dai mu zo mu jagoranci ga samari matasa, mu gwada musu danjar da a bisa kansu ko a bisa kansu ba ta bace ta su ce, su haɗa kansu, su so juna, su so ƴan uwansu, ƴan uwa, ƴan a sau ƴan uwa, a haɗa kai mu ci gaba. Amma duk wanda tijo iri na ya ce wai zai zo a mai gafara abin da a'a, in dai ana son a yi gaskiya to mu ba yara karantarwar tarbiyyar abin da ci da arewa gaba.
Wato baka gamsu da nadama da neman gafarar da waɗannan shugabanni suka yi ba.
To wani mataki an ka ɗauko? Na tabbatar ce maka ba wani matakin da za a ɗauko yanzu wanzu a gyara arewa. Mu dai nan yan shekarun masu shekarun mu sai dai abu a mai da abin wani tatsuniya, a kai ziyara ga wannan gobe, a kai ziyara ga wannan gobe, wadda ba ta hishe mu. Yaran ga mun canya namu haƙƙi, mun canya nasu, kamata mu taimake su ko da da shawarwari ta rage mana ya za su yi su haɗa kansu su ceto kansu. Amma ina gaya maka mu yanzu a ce kullum mu za mu jagoranci, za mu jagoranci, wallahi ba za mu tafi ko ina ba. A ba yara masu sabon jini, mu haɗu da su, mu jawo da baya, mu sa su gaba su ceci kansu. Mu kuma gafar da muke nema da jama'a shine mu ƙara jawo yara matasa, mu ba su training ne za a yi su ci gaba da arewa, don na san ta mu ta ƙare.
To amma idan ba ku haɗa kanku ba, ta ya za ku janyo matasan ku sa su a gaba?
Ai shi nake gaya maka. Dole ba za a yi wani abu ya tashi ko a bi shi ba tare da sun taso ba. Kamar nake gaya maka, ni dai a siyasance ban da buƙatar komai, amma a koyaushe in dai magana arewa ce gaba gaba nake cikin ta. Kuma insha Allah Bashir, ka bari za ka gani mu za mu ƙoƙarin mu ga mun fito da ƙungiyar za ta ce samari ta haɗa kawunan su na abin. Amma matsayar aka ce mu ne kullum gobe gobe, Malam Bashir, ba inda ka mun haɗu, wanda ka muna haɗuwa, mun haɗu, mun haɗu, mun haɗu, abin ya kasa. Da ana son haɗu, takardar nan da na rubuta shekara 22 da an bita da mu kawo inda ake ciki ba. Wallahi na ce in ba mu haɗa kanmu ba sai an yi mu gida gida. Takardar littafin nan na nan, duk abin da na faɗa shekara 22 shine ke aukuwa. Za a bi mu gida gida ana kamawa ana kashi. Ni ban sani ba, amma ka gani da na hangi wa ga matsayin ba mu yi ba gaidai a duk abin da haɗa takardar nan, duk wanda ke so AC din ma akwai su nan Dubai, su je su karanta su ga abin da ya kamata arewa ta ci gaba. Amma mu zo mu ce za a ci gaba, za a gyara, kullum a furoje za a yi, kullum sai an ce an tuba, an tuba. To su yaran su ko tuba za ta irin tuba Buhari ce, a musu hankuri, a musu hankuri, a kullum Buhari ce ai hankuri, ai hankuri, har ya kare da abin hana hankurin da an kai ba. To ko yanzu an ka ce ai ta tuba, ana tuba, ana tuba, a'a, ni nawa sha'awa shine yaran nan samari ɗin nan suna da ilimin su, suna da hikimar su, suna da hankalin su, domin su jagoranci mu sa su gaba, mu kuma muna gyara tafiyar su. Wannan shine kai abin da aka gaba gare mu. Kuma insha Allahu da yadda Ubangiji in ba na mataki muka ɗauka ba, wallahi ba inda za mu kai arewa sai dai lalacewar ta. Saboda cikin mu kowa na abubuwan duniya sun shiga cikin zukatanmu, ba wanda za shi magana akan wani sai dai shi magana kai ne ko akan ɗiya ne. Wannan abubuwa yanzu kuma lokaci ya ƙare daga ya kasance ana kallon mu, yaran nan na kallon mu, duk abin da muke hankalin su zai dawo gare mu. Sai mu yi hattara mu ga cewa mun cece su, mun cece kanmu.
Wato idan mun fahimce ka, kama akwai wani shiri da kuke sabanin wannan taro na arewa.
A to na arewa, to abin da ke ga maka, mun fi shekara 22 mun ƙirƙirar wannan, ba abin da an kai. Bayan saɗin mu mun ƙare yan gwamnonin shekara sa'ayin mu na tun 99 9 zuwa 2007, bayan taimako ya lalace, amma zamanin muna nan ai kowa sa akwai ACF.
Wato ta riga ta kawo ta sai dai wani sabo.
A sai dai wani sabo. Da ai in ka dibi yanzu akwai ACF, akwai Northern Elders, akwai ƙungiyoyi ga sun na arewa. To da wa za a tafiya? Su yaran ga za su shiga ACF, za su shiga ko Northern Elders ko wani sabon movement da na haito yanzu. To ana yawo da hankalin mutane.
To a ƙarshe wani saƙo kake da shi ga 'yan arewa?
Saƙo na ga 'yan arewa cewa wallahi wallahi lokaci ya yi wanda ya kamata mu faɗa mu kanmu gaskiya. Da Kiristan arewa da musulmin arewa da kowace kabila ta arewa, mu zan tabbatar cewa arewa arewa ce, kuma mu yi ƙoƙari mu haɗa kawunan mu. Zamani na siyasa ya hito, duk ba ka neman hakkin ka sai kana da siyasa, kuma ba siyasar gwamnati da zan taka ba wani zai iya mulkin Najeriya in arewa na arewa ba da mutanen arewa ba. Saboda haka maganin mu shine kawai yin siyasa ta to mu kwari mu ban ciya 100% ko da kashi 70 80 ya zan gida guda muke. Wannan shine nake kira ga 'yan arewa, mu so junanmu, mu haɗa kawunan mu, mu ceci 'ya'yanmu da jikokinmu, ko kuma su kama na Allah isa har zuwa kabarinmu.
Alhaji Attahiru Bafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Na gode, Malam Bashir.
Wannan jawabi da tsohon gwamnan Sokoto ya yi, Attahiru Bafarawa, ya ƙara tabbatar mana da cewa babban matsalar arewacin Najeriya shine rashin haɗin kai, wanda rashin haɗin kan ma ya haɗa da manyan 'yan siyasa, musamman ma wanda suke riƙe da madafun iko. Al'amarin da na ta'azzarar matsalar tsaro a arewacin Najeriya ana ganin a bisa ga alama ya zo ƙarshe, bisa yadda sojojin suka yi wani nasarar da aka jima ba irin wannan nasarar ba, wanda mutane suka fara kyautata tsammanin kawo ƙarshen matsalar, duk da kasantuwar cewa mutane suna ganin cewa kawo ƙarshen matsalar yana da alaƙa da yaudara wanda suka daɗe suka ga ana yi na ƙarerayi akan matsalar tsaro. Sai dai yanzu sun fara gani a ƙasa, a inda da sai dai a faɗa cewa an yi nasara, amma ba a ga wata alama a ƙasa da yake nuna an yi nasarar ba. Da haka wannan al'amari al'amari ne mai girma wanda ya kamata shugabannin su dawo zuwa gare shi domin ganin sun inganta yarda da alaƙar su tsakaninsu da talakawansu, ta yadda zai zamanto cewa duk maganar da suka yi za a ganta aikace, babu ƙarya a cikinta. Bari duk maganar da za su iya zamanto cewa abin zargi ne ko kuma abin rashin yarda ne a duk sadda aka tunkari wani al'amari. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da ƙasar take fama da shi. Allah muke roƙo ya kawo mana mafita ya zaunar da ƙasar mu lafiya.